Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 31. Zinira bata san tafiyar AK ba, ko da ta tashi kuma su Khalifa sun dawo gida. Kowa ya ji daɗin yadda ta farka normal, sai dai jikinta duk a sanyaye, komai yinsa take kamar mara ƙashi a jiki. Gashi sam bata da walwala, abinci ma sai da Hajiya Iya ta takura mata sannan ta ci sa. Ta sha ruwan addu'o'in da ta mata tun ɗazun kamar yadda Mamma ta faɗa. Ta farka da abubuwa masu yawa a cikin rai, sai dai miskilancinta da rashin son nuna damuwa akan abu ya shanye kaso mafi yawa. Don haka yanayin da ya rikide mata kawai zuwa sanyin jiki da rashin son hayaniya. A ɓangaren Fara kam, kamar yadda bata fito ta nemi kowa ba, babu wanda ya neme ta, sai dai mai aikinta da ke ɗan shiga da fita zuwa ɗakinta. Lokaci-lokaci tana kai mata abin da ta buƙata. Ita ma bata san AK ya bar gidan ba sai a bakin mai aikin nata da ya bar ma saƙon cewa ta sanar mata ya bar abu a ɗakinsa. Sosai hakan ya ma fara ciwo, ba dan tana tsoron hukuncin mama ba, da wallahi sai ta bar masa gidansa. Bata kira mamma ba sai Anti Zakiya. Mamma kuma sai ta tura mata text message akan tafiyar AK ɗin. Ta kuma tabbatar mata wani kullin AK ya tafi yowa a Najeriya don ya binne abin da ya shuka akan yaron. Ita ma kanta mamma ranta ya matuƙar ɓaci da tafiyar tasa sai bai sanar mata ba. Hakan ya sa ta shiga gaya ma mama rai a ɓace. Murmushi kawai mama ta yi a nitse ta ce, "Duk ke kika so hakan, Hindatu. Na daɗe da nuna miki tsauranki akan Abdulmutallab ba shi ke nufin za ki iya raba sa da mahaifinsa ba. Adila mace ce, za ki iya tankwara ta ko ba ta so ta maki biyayya, amma Abdulmutallab namiji ne. Su kuma maza da kike gani kullum tunaninsu daban ne da namu. Suna da sauran hango kuskure idan sun so hakan, sai dai su ɗauki mataki ko su bari, wannan zaɓin nasu ne. Don haka a jininsu yake. Ni ban ga dalilin da zai sa ki ci gaba da damuwa da alaƙar da Allah ya haɗa ba. Turan gini fa turan zane, kuma da uba ake ado, ke ma kin sani. In ba haka ba, me yasa sanda mama ta koma Morocco kika dawo London kika zauna da Daddy? Ai da sai ki bi ta can ko ta hana ki zama a nan ɗin wajen Daddyn. Kama ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki. Don a matsalarki da Kabir daban, ki daina ƙoƙarin saka yaranku a ciki. Hakan ba zai haifar maki da ɗa mai ido ba. Da yawan labarai a tarihi maza ke nuna ƙarfa-ƙarfa wajen amshe 'ya'ya a hannun uwa idan ƙaddarar rabuwar ta ratsa. Sai dai abinda mutane ba su sani ba, ko su ke gaza tunawa, idan mu mata muka sami damar nasarar karɓe yara a hannun ubansu bisa irin wannan ƙaddarar, mun fi mazan atsabibancin cusa ma yaran aƙidar ƙin uban, ko da a ce mu ne da laifi a wajen haifar da rabuwar auren. Ya kamata ki dawo cikin hankalinki, ki daina azabtar da Abdulmutallab da laifin Kabir, don na fahimci haushin Kabir kike saukewa akan Abdulmutallab a kowane lokaci. Wannan ita ce kawai gaskiyar da zan iya gaya miki don kar ki yi abu biyu babu. Daga lokacin da zuciyar Abdulmutallab ta fara raya masa tsaurin ki masa yawa, to tabbas zai zaki rasa shi, ki kuma rasa Adila ita ma, don za ta bi ɗan uwanta ko don son da shakuwa da ke tsakaninsu mai ƙarfi." Mamma ta miƙe ta bar mata wajen tana gama faɗa. Da kallo kawai mamma ta bi ta ba tare da ta iya cewa komai ba. Tabbas gaskiya yayar tata ta sanar mata, sai dai bata ji a ranta za ta ɗauka, don ita fa ba za ta bar ma Kabir da uwarsa 'ya'yanta ba, don ita ta sha wahala a kansu, ba wani shege ba. Za ta riƙe 'ya'yanta, shi ma ya riƙe nashi da ya tara da shegen aure aurensa da idan ta tuna suka fi baƙanta mata rai fiye da komai. Ta sha alwashin za ta yi yaƙi mai girma.
Akan tabbatar da ci gaban wanzuwar 'ya'yanta tare da ita duk wuya duk rintsi. A ƙasar Najeriya kuwa, ko da AK ya iso Najeriya, Baffa ya yi matuƙar mamaki, amma da yake shi ma a yunwace yake da son ganin sa, sai hakan ya masa daɗi. Ko gaisuwar kirki ba su ba zaman yi ma AK ya sanar ma kirki ba su yi zaman yi ba. AK ya sanar ma Baffa abin da ya kawo sa. 100% Baffa ya gamsu da hakan, shi ya sa ma ya shiga saka masa albarka a take, kuma ya kira maman Sadiq. Bayan sun gaisa ita ma kamar yadda suka saba cike da girmama juna, ya sanar mata hukuncin da suka yanke. Sosai mamakin hakan ya kama maman Sadiq, cikin sanyin jiki ta ce, "Ya ilahi, yaya mu fa ba mun faɗa muku labarin nan ba ne domin zargin Adnan akan kamanninsa da Little." Murmushi Baffa ya mai faɗi ya gyara zamansa yana faɗin, "Na sani Hauwa'u, mu ma kuma ba hakan ba ne a ranmu wallahi, sai dai ki sani tun radda kuka zo da yaron nan gidan nan babu wanda zuciyarsa ta huta akan kamanninsa da Adnan a gidan nan. Jin gaskiyar samuwarsa ta sa muke kwaɗayin yin gwajin da ko hakan zai sama mana kwanciyar hankali. Dan na yi alkawarin sai na ƙwato ma Zinira haƙƙinta a wajen koma wane ne. Yanzu ma bayan an yi gwajin, insha Allah gobe idan Allah ya kai mu za mu je can asalin ƙauyen nasu ne. Don haka ba na son zuciyarki ta ƙara miki wani hasashe daban bayan kyakkyawa." Sosai raunin maman Sadiq ya bayyana, ta ce, "Shikenan yaya, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Bara na ma yaya magana, to dan yana gida sai mu kawo sa kawai. Hakan shine daidai, mu haɗu a Shira Hospital da ku." Daga haka Baffa ya yanke wayar. Wanka kawai yake samu yayi bayan Safiya sun je sun gyara masa ɗakinsa da falon ɓangaren Hajiya Iya. Abinci ma bai iya ci ba, sai tea ya sa Ni'ima ta haɗa masa. Daga haka ya fito ya sami Baffa da ke zaman jiransa yana waya rai ɓace. Shiru ya yana nazarin wayar ta Baffa, inda kai tsaye ya gane da Mamma suke waye. Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi jin yadda Baffa ke dasa ma Mamma baƙaƙen maganganu, wanda ya tabbatar ita ce ta fara masa, shi ko yake maida mata martani. Juyawa ya a hankali zai fita ya jiyo kalaman Baffa da suka saka shi dakatawa a kausashe. "Komi zaki ce ki ce Hindatu, wallahi da ban ma kawo haka a raina ba game da Adnan. Amma wallahi kin ji na rantse a wannan gaɓar zan tabbatar miki da cewa ni Kabir Abdulmutallab Shira ni ne mahaifin Adnan, ba kuma tsoronki yasa na bar miki shi ba, daga shi har 'yar uwarsa. Don haka mu zuba mu gani ni da ke ɗan halakka fasa." Daga haka Baffa ya yanke wayar ya ma kashe ta gaba ɗaya don baya buƙatar ta sake kiransa. Da sauri AK ya ƙara ficewa, ransa na masa ƙuna da wannan halayya na Mamma. Ba shi da burin da ya wuce ganin iyayensa sun sasanta kansu sun koma rayuwar aurensu. Sai dai ya gwada ƙoƙarin yin hakan ya fi sau a ƙirga, abin ya gagara, kuma mama ce ke da bada matsala a koda yaushe. Tun ma Baffa na nuna masa zai amince shi, har ta kai yanzu idan yi masa maganar mama sai ya ja masa wonin. A mota ɗaya suka tafi, ran kowa babu daɗi, don haka motar ta ɗauki shiru sai direba da ke ta aikin tuƙi har suka isa Shira Hospital. Tuni AK ya tanadi likitocin da za su aikin har su uku domin samun gamsuwa akan abin da zai fito. Da haka suna isuwa su masu maman Sadiq suka iso ɗauke da Little. Yana ko ganin AK ya makale masa, duk da ɓacin da AK ke ciki sai da ya murmushi yana mai rungume Little a jikinsa. Ganin yaron ma da ya yi sai yake ji a ransa Allah ma ya sa ya kasance nashi ɗin, don har cikin ransa wata irin ƙauna yake masa mai ƙarfi da saka zuciya natsuwa. Cikin mutunta juna suka gaisa, inda mamaki ya cika Dr. Mahmud saboda ganin Abba. Shi ma Abba da ya gane sa sai wani tunani ya zo masa, cikin kasa jure abin da ke ransa yake tambayarsa ko ina bawan Allah nan da ya saka ma Little sunansa. Kai tsaye Dr. Mahmud da ke dariya ya nuna AK, "Baba, ai gashi ma zaune, ina takwaran nasa kuwa? Na san ya girma yanzu ko?" Da sauri Abba ya kalli AK da Little ke a jikinsa, zuciyarsa na bugawa, cikin ɗan rawar murya ya ce, "Ai ga yaron nan a hannunsa." Ba Dr. Mahmud ba, hatta AK sai da zuciyarsa ta harba. Ya saurin duban Abba da faɗin, "Uncle, kana nufin kai ne wanda ya bani damar zaɓa ma yaro suna Shekaru 3 da ta shuɗe? Tabbas ni ne kuwa, kuma wannan shine yaron. Sosai magana Abba ta raka ta saka su jin shock su duka. Babban da ke sauraron su ya nemi jin ƙarin bayani. Dr. Mahmud ne ya masa bayanin komai. Har yanzu firgici da al'ajabin kamannin Little da AK na bayyane a fuskarsa. Murmushi Baffa ya yana jinjina kansa, sai dai komai bai ce ba. Ya bar ma zuciyarsa, don ya ma gama yarda AK na ɓoye masa wani abu ne game da yaron nan kenan. In ba haka ba, yaya aka yi har hakan ta faru, tunda a wannan zuwan ba su san ya zo ba, sai a shanun 'yan talla ya ji? To lallai kam zai yi ma tufkar hanci, don ya ma gama yanke hukuncin, saura zartaswa. Baffa ne ya dakatar da wannan hasashen su Dr. Mahmud suka shiga aikinsu. Duk wani gwaje-gwaje da ya dace akan ƙwayoyin halittar Little da AK aka yi masu, abinka da masu abu. Ba a zauna wasa ba suka shiga ganin sun tantance komai, da Baffa ya ce ba za su bar asibitin ba sai da result ɗin. A can garin Danya kuwa, a lokacin da gwajin ƙwayoyin halitta ke gudana a can Shira Hospital tsakanin AK da Little, a nan Danya kuma bakuncin Baba su Inna suka samu da farar safiya, babu zato babu tsammani. Duk suna zaune a tsakar gida, 'yan barka na shigowa jefi-jefi da 'yan gulma. Karima na ɗaki kwance ita da 'yar jaririyarta, tana kwasar kuka akan abin da ya baro ta da Kaduna. Don wahalar ciki ta sha, bata samu damar nazari akan komai ba sai yau da take jin ta saka yau. Tinene na kwance a ƙofar ɗakin suwai, ƙirjinta da kanta na ciwo. Tun safe da ta tashi da abin da ta waye gari kenan, sai Sa'a da take ta kai da dawowa yin aiki ita da Yaya Gajeje. Inna kuma na zaune kusa da Tinene tana gyaran gyaɗa da Yaya Gajejen ta zo da ita gidan domin yin miya. Salaman mace da suka ji ya saka su ɗan juyowa kusan su dukansu, don duk zaton su 'yan barka ne ko 'yan cikin dangin Babawo da kan zo jefi-jefi, don inna su ma da ta ce za ta dawo tun jiya har yau ba su ga ƙeyarta ba. Sai dai ta aiko musu da kayan kunun da ta ce da na barka kuma, kamar yadda uwar miji ke yi al'adar kowane ƙauye. Kyakkyawan mace mai tarin kamala da kwarjini da ta sake maimaita sallamar da ta yi masu, ganin duk sun zuba mata idanu ba su amsa ba. Yaya Gajeje ce ta ƙarfin halin amsawa da cewa, "Maraba, bismillah, shigo baiwa Allah, duk da dai ba mu waye da ke ba." Murmushi matar ta yi tana ɗan juyawa bayanta jin motsin takowar abokin tafiyar ta kafin ta samu damar bama Yaya Gajeje amsa. Baba ya shigo shi ma da sallama a bakinsa, duk da kyawun da ya yi cikin ɗanyen shadda faratas da ƙiba da ya ƙara da haske, hakan bai hana iyalan nasa shaida shi ba. A take fara a fuskar Inna ta ɓace ɓat, sai gabanta ne ke wani irin bugawa da sauri da sauri kamar zai buɗe. Cikin rawar murya ta ce, "Malam." "Na'am Asabe," ya amsa kansa tsaye na kallon cikin ƙwayar idanunta. Baya ta a tsorace za ta zube don ruɗani. A daidai sannan duk Yaya Gajeje ke haɗa baki ita da Sa'ada Tinene da ta tashi zaune da ƙyar wajen kiran Baba. Dan ma kai tsaye ya amsa musu da, "Na'am ‘'ya'yana." Ai tuni Sa'a ta kwasa da wani irin gudu ta yo kansa ba tare da ta sani ba. Ta faɗa jikinsa tana fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Hannu biyu ya sa wajen riƙe abarsa yana murmushi, ya miƙa ma Tinene hannu, ita ma da sauri ta yo kansa duk da halin ciwo da take a ciki, ita ma ta shige cikinsa. Hayaniyarsu ta sa Karima fitowa ita ma. Ganin babansu ya sa ta kwara baki cike da firgici da ƙwala ihun da ya jawo hankalin makwabta suka fara leƙe ta katanga. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya ɗauki harama tun dan tuni ashe jama'a gari sun ga Baba sadda yake shigowa garin tare da matarsa. A take gida ya ɗauki murna, don tuni dangin Baba su Gwaggo Laritu har sun iso jin labarin dawowar ɗan uwan nasu. Sai koke-koke ake yi na farin ciki. Da ƙyar aka samu gidan ya ɗan natsa aka kawo ma Baba da baƙuwa ruwa. Babu musu suka amsa suka sha don suna da buƙatar sa. Baba Rabilu cikin kasa haƙuri ya ce, "Yaya, ga ka da baƙuwa kuma ba mu san wace ce ba." Murmushi Baba yana mai kallon kyakkyawar matar, zuciyarsa fes da farin cikin da ya bayyana a saman fuskarsa, ya ce, "Ita ma yayarku ce, don ta zama ɗaya daga cikin zuri'anmu tunda ta kasance matata, har ma da tsohon ciki gashi nan." Cikin mamaki da nuna bayyanannen farin cikin Suka shiga sake mata gaisuwar girmamawa. Ita kau cike da fara'a da mutuntawa a gare su take amsa. Babu wanda ya lura a cikinsu sai jin faɗuwar Inna suka yi tim a ƙasa. Don hatta da Tunene sai da ta gaida matar da Baba ya kira da matarsa. Karima ce kawai ta wani gwalalo idanu tana kallonta. Kusan su duka kan Inna suka yi, banda Baba da ko motsi bai yi ba, sai dai kalli wajen. Ruwa Sa'a ta ɗebo da sauri ta kawo ga Gola Ritu da ke riƙe da Inna, ta amsa ta shafa mata a fuska. A take ta kawo numfashi tana bin su da kallo, idan ta ta sauke akan Baba da amaryarsa. Babu zato suka ji ta fashe da kuka kawai ta fara sambatu. Don girman Allah na roƙe ku, ku taimake ni, ku faɗa mani gaskiya. Ku ce da ni mafarki nake, ba gaske ba ne ba. Na shiga uku ni Asabe. Yanzu malam, irin sakayyar da za ka yi mini kenan akan wahalar ganin ka dawo gida da nake yi tsawon shekaru. Yanzu malam, duk wani tashin da nake a kanka, ka rasa abin da zaka dawo gare ni sai kishiya. Na shiga uku, na lalace ni Asabe. Shikenan, watan lalacewa ta ya tsaya kuma sai abin da Allah ya yi. Ku dube ta, ku dube ta fa jama'a, kamar aljana. Wallahi ta yi Hawwa'u kyau da ƙurciya. Ta ƙarashe maganar da ƙara jan wani nannauyan numfashi alamar ta sake suma. A can garin Kano kuwa, bayan dogon zaman jira da su AK suka sha, sakamakon gwajin DNA ya fito daga likitocin guda uku. Ba tare da ko su Dr. Mahmud sun duba ba aka miƙa ma Baffa, shi ma ɗin bai buɗe ba ya sake miƙa ma Dr. Mahmud ɗin, don ya sa amintacce AK ne kuma shine ya yarda da shi 100%. Dr. Mahmud da duk al'amarin yake neman rikita masa kai ya amsa ya buɗe takardun ɗaya bayan ɗaya. Zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri. Sai da ya ma takardun kallon kusan sakan 5 kafin ya ɗago ya ɗan dubi sashen da AK ke zaune rungume da Little da ke bacci yanzu. Cikin wani irin rawar murya da firgicin abin da ya gani ya maida kallonsa ga takardun yana magana da rawa harshe. Ba lallai ku fahimci duka bayanan cikin takardun ba saboda wani abin daga bincike likitoci ne kawai. Sai dai ina mai sanar muku cewar zan faɗi gaskiya abin da na gani kamar yadda Baffa ya buƙata tsakanina da Allah. Ya ɗan sharce gumin da ya taru masa a goshi da ci gaba da faɗin. Baffa, sakamakon duka takardun ya nuna yaron na AK ne, don duk ƙwayoyin halittarsa babu bambanci da yaron kamar yadda ya biyo sa a kamanni. Ya ƙara zancen da tsananin raunin harshe da na zuciya. Kusan a tare su masu Baffa zukatansu suka buga. AK da ke jin kansa na neman tarwatsewa ya ƙanƙame Little a jikinsa yana rintsa idanunsa da matuƙar ƙarfi. Har ta kai yaron ya farka daga barci yana ƙoƙarin fara kuka saboda jin matsar da aka yi masa. Yanda ya yi ɗin ne matuƙar tada hankalin Dr. Mahmud da gaba ɗaya hankalinsa ke kansa. Da sauri ya miƙe zuwa gare sa yana ambaton sunansa. Haka ne ya farkar da su Baffa, ruɗani da ɗimuwar da suka shiga su ma duk suka yi kansa. Da ƙyar suka iya ɓamɓare Little daga jikinsa. Baffan da Abba suka riƙe AK, ganin jikinsa na wani irin rawa mai ban mamaki da tsoro. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma duk sai gaɓoɓinsa suka saki alamar ya suma. Wannan shine tashin hankali wanda ba a saka masa rana, don kuwa dai Baffa ji yayi tamkar ya fasa ihu don tashin hankalin 10 da 20. Yana matuƙar ƙaunar AK a ransa don yana ɗaya daga cikin ɗa masu soyuwa a gare sa, sai dai yana dannewa ne gudun rarraba kan 'ya'yansa. Da ƙyar suka iya ɗaga sa zuwa gadon duba mara lafiya da ke a ofis ɗin Dr. Mahmud. Maman Sadiq kam kuka take sosai don gaba ɗaya ta gagara fahimtar wannan al'amari mai ban ruɗani da al'ajabi. Bayan wasu takaitattun awoyi aka samu nasarar farkawar AK da tun ɗazun ya farfaɗo daga sumar da ya yi. A hankali ya buɗe rinannun idanunsa ya sauke su akan Baffa da ke zaune riƙe da hannunsa. Sai Abba da ke zaune wajen ƙafafunsa shi ma a zaune. Maman Sadiq kam ta wuce gida tuni tare da Little don ta je ta huta ita ma gudun kar ta je ƙasa. Don kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tsananin tashin hankali da ruɗaninta. Kallon su ya mai da idanun ya lumshe a hankali yana wani irin murmushi da bai da maraba da kukan ƙuna zuciya. Idanunsa a lumshe ce, "Baffa, na san ba lallai ku yarda da ni ba.
Akan ban san yaya aka yi na samar da Abdulmutallab ba, domin ni kaina na kasa yarda da kaina, balle ku da zan faɗa mawa. Sai dai ku sani lallai ina cikin makauniyar ƙaddara. Babu wani haske da zai haska mini idanuna ganin ta kuma sai Ubangiji da haƙurin fahimtata da za ku yi na ɗan wasu lokaci da zan yi ƙoƙarin ganin bakin zaren. Saurin katse sa Abba ya yi ta hanyar faɗin, "Ya isa Adnan, a yanzu halin da kake ciki baya buƙatar duk waɗannan maganganun. Dan Mahmud ya tabbatar mana a jininka ya yi ƙololuwa hawa sama. Idan kuma ka matsa da yawa za a iya samun matsala. Mu dukan mu nan musulmai ne, muna kuma iya fahimtar yaren ƙaddara ko jarabawa. Duk da dai ita wannan ta zo mana a makance, don kai da Zinira ne ya kamata mu ji amsar tambayoyinmu a gare ku, sai kuma gashi kuma neman amsoshin kuke yi a karan kanku. A gani na mafita ɗaya ce da shawara ta rage mana, Alhaji ya faɗa yana duban Baffa. Kai tsaye Baffa ya ce, "Kar ka damu Alhaji Abubakar, kai maganar ka kai tsaye, don kai ma uba ne mai cikakken iko akan su Adnan da wannan matsalar tasu da ni ta saka ni a babban ɗakin duhu, ba ma na makanta ba kawai." Murmushi Abba ya cikin son tausasa fushin Baffa da yake hangowa ya ce, "Na gode Alhaji Kabir, abin da nake son faɗa kai tsaye shine mu koma ainihin ƙauyen Danya, ko za mu samo bakin zaren inda matsalar take, don a binciken da na yi wancan karan ba zai gamsar da mu ba saboda rashin samun mahaifin Zinira da na yi. Sannan 'yan uwansa duk sun ƙi bani haɗin kai akan wani dalilin su da ban sani ba. To amma sai nake danganta shi da fushi, sai dai ina fata da tsammanin insha Allahu zuwa yanzu sun huce. Maybe mu samu wani bakin zare da zai sa shi ma Adnan ya fahimci daga inda matsalar take, ko zai tunano wani abu, tunda dai babu wata hanyar samuwar da ɗa sai da nasaba mai ƙarfi. Amma yaya kuka gani? Don yanzu ni wannan hasashe ne kawai." "Maganar ka na kan hanya Alhaji Abubakar, kuma ni wallahi na gamsu da ita 100%," Baffa ya faɗa yana miƙewa tsaye. Zaune yake tashi da ƙyar cikin sandan ne damuwarsa ya ce, "Uncle, wannan shawarar naka yayi daidai, ni ma na gamsu da ita, sai dai don Allah ku gafarce ni idan na ɓata muku rai." Da sauri Abba ya girgiza kansa ya kwantar da hankalinka Adnan, kaji Allah zai warware mana komai cikin sauƙi. Kai kawai yake ya ɗaga masa don ya san Baffa a ƙullace yake da shi. Duk yanda Dr. Mahmud ya so riƙe sa a asibitin ya ƙi yarda, dole ya bar sa suka tafi gida. Shi da Baffa, Abba ma ya nufi nasa gidan. Bin bayan su da Dr. Mahmud ya yi da drip da magunguna don ya san AK na buƙatar hutawa na wasu awoyi ko hankalinsa zai dawo jikinsa. Tunda suka taho ko sau ɗaya Baffa bai yarda sun yi magana ba, shi ma bai iya cewa da shi komai ba saboda ciwon kai da ke damunsa har yanzu. Da suka shigo gidan ma Baffa cewa ya yi AK ya je, shi yana buƙatar hutu. Ganin Dr. Mahmud biye da su yasa bai yi musu ba, ya nufi sashen Hajiya Iyan shi ma. A can Dr. Mahmud ya same sa, duk yanda ya so ƙin yarda ya saka masa drip ɗin, haka Dr. Mahmud ya dage. Sai da ya saka masa tare da allurar bacci mai ƙarfi. Aiko cikin amincin Allah sai gashi a ƙanƙanin lokaci baccin ya yi awon gaba da shi. Da farko Baffa ya so kira ya sanar ma Hajiya Iya komai, sai dai a bisa wani tunaninsa kuma sai ce bara ya bari har zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Da yake da burin yanke hukuncin da ya dace, ya kuma san Hajiya Iya za ta ji daɗi sosai. Bai sanarwa kowa me ke faruwa ba a cikin matan nasa, ya dai nemi ƙanwarsa Bilkisu a waya sun yi magana. A nan ne ma take sanar masa ita ma gobe idan Allah ya kai mu take son sake zuwa London ɗin domin duba jikin Hajiya Iya. Tana ta neman wayar AK ma bata samu ba, ashe ya shigo Najeriya ne. Ta ce amma tunda wannan ta taso bara ta dakata har su dawo daga Danya, don dama tana son su tattauna akan ɓoye ma Ahmad rashin lafiya Hajiya Iyan da suka yi. Cike da so da ƙauna 'yar uwarsa, Baffa ya ce, "Babu damuwa Bilkisu, ki yi haƙuri na kashe wannan ƙurar, duk da na san ta wuce kasuwar gobe." Don yadda Adnan ya dage cewar bai aikata wani abu akan samuwar yaron nan ba, Hankalina na tashi, ina ji a raina kuma kamar akwai wani ɓoyayyen da ba mu sani ba. Gaskiya kam ya al'amarin yana buƙatar bincike. Baka shaidar ɗan yau, amma ko ni dai ina ji a raina Adnan ba zai aikata ba. To amma jin cewar gwajin DNA ya tabbatar da ɗan nasa ne ya saka jikina duk yayi sanyi gaskiya. Amma ina ga zan shigo zuwa gobe idan Allah ya kai mu nan ɗin kawai. To Allah ya kai mu da rai, ki zo ɗin ko zan ji sanyi a raina na samu abokin shawara nima. Daga haka suka yi sallama. Idan barci ya figi Baffa a wannan daren sai dai ɓarawo. Haka ma maman Sadiq a can barci ya gagare ta. Dan ma Abba na ta mata nasiha da lallashi har ya samu ta ɗan sami jikinta saboda kar matan gidan su fahimci akwai matsala. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.